Wannan shirme ne kawai ma ka ce wai rashin zama gwamna. Ba magana ce da za a yi ta yau ko gobe a yi ta an gama ba. Magana ce da ake yi domin al'umma. Ba za a yi ka ce wai za ka yi doka don wani mutum ko don wasu mutane ko don ta amfani wani buƙatar interest ba. No, yin ta ake yi don al'umma. Abin da nake so mutane su fito su karyata mana cewa jihar Kano Tiga bata cancanta a yi mata jiha ba saboda yawan local government bai kai ba, yawan population bai kai ba, land mass bai kai ba, resources za ta iya riƙe kanta bai kai ba, ko kuma akwai jihohi Najeriya wadda ba su kai Tiga ba. Su fito su karyata mu maimakon ka tsaya kana ta wani kame kame. Dole ne zan yi wa mai girma gwamna godiya saboda sahale mana da yaddar mana da yayi mu je wasu makarantun da muke ƙoƙarin gyarawa, gwamnati ta bar mu mu gyara. Haka wasu asibitocin aka bar mu mu gyara, kuma aka karɓi kayan da muka babbayar. Wannan karimci ne shi mai girma gwamna ya yi mana, kuma muke sake roƙonsa cewa yanzu ma muna nan da tsare-tsaren mu da yawa, ya sake ba mu wannan damar. Haka ayyuka wanda ya shafi gwamnatin jiha kuma gwamnan ya bar mu mu je mu yi. Wato abin da ke sake bani daɗi a cikin wannan harkar shine irin yadda zaka ga mutum ya je ya ɗauko aikin da bai ma waninci federal government ba, amma Kawu yake kallowa domin ya yarda cewa kawun dai shine yake yi. Za mu yi kira ga mutanen Kano ta Kudu su ƙirga riba a cikin shekara hudunmu, kuma kowa ya tashi ya ji tsoron Allah, ya sani Allah zai tambaye shi, ya kwatanta wannan shekara 4 tamu ko ya kwatanta wannan shekara 2 tamu, kamun ludayin mu. Kar ya kalle ni ko dan yana sona ko dan yana kina ko dan ina kin ko kuma bana tare da abin da yake so. Yi mun adalci a matsayinsa na dan adam cewa shin yaya mun samu nasarori ko kuma muna yin abin da da ba a samu an yi ba? In muka miƙe a haka, wace irin nasara za mu iya samu? Akwai magana ta ilimi, akwai magana ta lafiya, akwai magana ta harkar ruwan sha wadda ta shafi harkokin noman raninmu da kuma ruwan sha gabaki ɗaya, wanda ya haɗa hadda erosion control da muke fama da shi a yankin Kano ta Kudu. Kowanne ka ɗauko, mun samu nasarori gwargwadon a iyaka iyawarmu a cikin wannan shekara 2. Muna da makarantu da yawa waɗanda muke kan gyaran su, wasu mun gama gyararrakin su a biliyoyin kuɗi. Manyan makarantu kusan guda shida yanzu nan haka ana nan ana ayyukansu. Mun samar da kayayyaki na koyo da koyarwa a makarantu da yawa, wanda mai girma gwamna Kano ma shi ya je shi ya kaddamar da irin waɗannan kaya. Kuma mun gyara wasu daga ciki ko gina wasu daga cikin block block na karatu da karantarwa a wannan yanki namu. Kuma mun ɗauki nauyin yanzu nan haka a matasa sama da guda 150, mun mai da su makaranta wanda za su ƙara digiri su dawo su zo su ci gaba da koyarwa na ɓangaren science, a fasaha da kimiyya a wannan yanki namu, wanda bincike da muka yi ya tabbatar da cewa muna baya-baya a cikin wannan. Haka harkokin asibiti, shaida ne mun ba da kayayyakin asibiti a lokuta daban-daban, mun gyara wasu asibitocin, mun gina wasu asibitocin, kuma muna sake ƙoƙarin gina wasu a yanzu nan haka wanda ake kan gyarawa. A wannan ma mun yi ƙoƙari, yanzu nan haka muna da ɗalibai kusan 200 da wani abu a ƙananan hukumomi daban-daban, ba ƙaramar hukumar da ba sama da yara guda 10 da muka ɗauka muka kai su makarantun lafiya na kuɗi, muka biya musu kuɗaɗe wanda da yawa kamar masu nasu mun a makarantu da yawa muna biyan sama da 700,000 ga kowane ɗalibi guda ɗaya. Haka community health da sauran abubuwa da ya shafi lafiya a wannan yanki namu, wanda a ƙididdiga da bincike da muka yi akwai gap sosai na ma'aikata. Don haka muka ga dole sai mun yi haka. Kuma duk wannan maganganu da muke faɗa ba wai da ka muka yi ba, sai da muka tsaya muka ƙididdige muka ga yawan duk abin da muke da shi na gap ɗin a wannan yanki namu, muka rubuta shi muka ci gaba. Haka in ka zo harkar ruwa ko noman raninmu, bana zaton a wannan dimokuraɗiyyar an yi wani abu da makamancin abin da muka yi. Gashi nan a fili yanzu idan ka je ka Tiga zaka ga irin aikin da ake yi, in ka je ka Finciri zaka ga irin aikin da ake yi, in ka je Challawa ma zaka ga irin aikin da ake yi. Kuma dukkanin ƙananan hukumomin guda 16 mun yi tsari, mun haƙa rijiyoyin noman rani guda 5,000 da injina guda 5,000 wanda za mu ba wa manoma. Muna nan ma muna ta roƙon manoman ta yanda kowa a gonarsa bayan ya gama ba da ruwansa da safe ya yi ƙoƙarin extending zuwa gonar kusa da shi guda biyu, wanda a ƙarshe muna sa rai in Allah ya so ya yarda sama da mutum 15,000 za su amfana da wannan tsarin namu na haƙa rijiyoyi guda 5,000 da kuma ba da injinan noman ranin ga manoma su ma sama da guda 5,000 ɗin a wannan yanki namu. Kuma muna ta ƙoƙari wajen ganin rural road, 'yan hanyoyi na ƙauye da kuma gurare wanda ruwa ya yi ɓarna, wawayen gurare wanda suna cin rayuwar mutane, yana barazana ga muhalli, duk baki ɗaya yanzu mun zo ana ta yin ayyukansu. Kamar yadda duk jama'a suka sani, muna practicing ɗin presidential system of government, tsarin shugaba mai cikakken iko, wanda ya samar da bicameral legislation, wato zaurukan majalisa guda biyu. A ka'ida ba a iya yin doka a zauren majalisa ɗaya, in kai sai ta je wata zauren shi ma. Saboda haka ɗan majalisar tarayya yana neman sanata, sanata yana neman ɗan majalisar jiha. Dan wani aboki na Kabiru, Honorable Kabiru Hurum, ya gabatar da kuduri tun waccan majalisa din, yana son a samar da wannan makaranta. Allah bai sa an samu karasawa yadda muka shigo yanzu muka hada aka turo maganar majalisar dattijai. A majalisar dattijai muka ɗauka, muka kai, muka kawo, har shugaban ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya sa mana hannu akan cewa a je a yi mana wannan makaranta ta polytechnic. Hujjojinmu shine tunda ana neman mai da ta Kabo ta zama Federal University of Technology, to zai zama Kano fa kenan ba ta da Federal Polytechnic, wanda duk Najeriya babu a jihohin da ba su da ita ba su guda biyu ko guda uku. Kano a ce ba ta da Federal Polytechnic, akwai abin dubawa a ciki. Yinta a Kano ta Kudu riba ne. Shugaban kasa ya sa mana hannu ya sahale mana. To bayan an yi haka, dalilai da dama wanda za su sa mutanen mu su yi munna shine in ka ɗauki Kano ta Arewa, suna da Federal College of Education Technical a Bichi. In ka zo Kano ta Tsakiya, akwai Federal College of Education Conventional, wacce ita ma ta zama university. To wajen mu dai shine ake nema a samar da irin wannan makarantar, wanda alhamdulillahi shugaban ƙasa ya sa mana hannu. Ana ta ƙoƙarin ina ma za a samu take up, sai a ɗan uwanmu Alhaji Awwalu Abdullahi Rano, AA Rano, ya ba da katafaren guri wanda ya fara gini, a wanda muke ta ƙoƙari yanzu mu nemo duk yanda za a yi a samu a ƙara sadan mai zama take up. Wannan ba ƙaramin nasara ce da ci gaba muka samu ba. Yana ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi a cikin wannan shigar tamu a wannan. Kuma ba wannan ba, Federal Medical Center ɗinmu ma, ita ma Allah yarda tana kan hanya, wanda dukkanin jihohin Najeriya an kaje zaka ga akwai Federal Medical Center a Jigawa, Birnin Kudu, akwai a Katsina, a cikin garin Katsina, akwai a Bauchi, a Azare, akwai dukkanin inda suka je suka kewaye da mu ɗinnan suna da ita. Mu ne Kano babu. Alhamdulillahi yanzu zan iya cewa process ya yi nisa, za mu same ta kuma a Rano in Allah ya so ya yarda. To ita kanta ziyarar ta sake samu, ta sake buɗe mana idonmu wajen damuwa da muke da ita a ita wannan yanki namu na Kano ta Kudu. Wannan zagayen da muka yi ya sa yanzu jama'a sun sake bujuro mana da abubuwa, wato kwazazzabai da ramuka da lalacewar hanyoyi da muke da su a Kano ta Kudu. Wato abin ya kai matuƙa, mutane suna cikin wahala. Wannan wanda muka fara din ya sake buɗe mana ido, kuma duk wanda yake damu zai iya zuwa ya je ya ga abubuwan da muke yi. Akwai abubuwa da yawa wanda in ka je zaka ji sun taɓa maka zuciya. Yanzu sun yau Alhamis da nake maka maganan nan, dukkanin wani mutum wanda yake yin gabashin Kano har Adamawa, har Taraba, har Gombe ko Bauchi ko Jigawa ko kuma wannan ƙananan hukumomi na gabashin jihar Kano, to ya san tashin hankalin da yake haɗuwa da shi a kasuwar Darki, yanda kasuwar take, domin international market ce, tun jiya take ci kuma har gobe da safe tana nan tana kaiwa da kawowa. Don haka dolan doliya ana so a samu bypass a cikin wannan tsari namu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, yanzu muna nan muna yin bypass wanda zai sauƙaƙa wa mutane. Mutane sun fara jin daɗi da sauƙi. Ga manya-manyan gadoji nan da muke yi a gurare daban-daban da manya-manyan kwazazzabai wanda mun je ana ta yin erosion control, da ƙananan hanyoyi, rural road, Da ake yi a gurare da yawa a ƙananan hukumomin nan namu 16, wanda duk zagayen aikin nan da muka yi zai nuna maka cewa alhamdulillahi. Kuma kar ka manta fa, mun kaddamar da borehole da hand pump guda 300 a ƙananan hukumomin nan. Kowace ƙaramar hukuma yanzu in ka je zaka ga ana yin hand pump tuka-tuka guda 15 biyar muka bayar flat rate. Muna da ƙari kuma a kansu kusan guda 20 na tuka-tuka ɗin, kaga 260. Muna kuma da ƙari na solar borehole guda 20 a ƙananan hukumomi 16, wanda ko ina za mu je mu kai. Saboda haka muna da abubuwa da yawa wanda za ka je ka iya kallo a ƙananan hukumomin nan wanda muka je gani. Mun kasa takaita ganne-gannen namu saboda a wannan lokacin ba mu iya shiga mun ga abin da ake yi akan harkokin education ba. Misali, yanzu nan in ka je ka Gaya, science ta Gaya muna gyara ta akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 500, ana nan ana aiki. Science ta Garko muna nan muna gyara ta akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 500. Government College Tudun Wada muna nan a kusan biliyan 1 da miliyan 300, an gama da wancan budget ɗin, yanzu an sake sawa kuɗi a zo a ci gaba da yin ta. Muna yin a Government Technical College a Kiru, a Ƙaraye, yanzu nan haka ana nan ana yin ta. Quranic School ta Doguwa mun gama gyaranta, an gama gyaranta, wanda kuma duk ya kamata a ce mun samu mun je mun gani. Kuma akan hanyar nan da ake magana da kwazazzaban nan, akwai tsakanin karamar hukumar Garko da karamar hukumar Kibiya wasu manyan gadoji wanda za ka yi mamaki, sun ɗau kusan shekara 12 zuwa 13, mutane sun murmutu akan hanyar, tana hana mutane zuwa cin kasuwa wajen ƙananan hukumomi biyu zuwa uku. Amma Allah Subhanahu wata'ala yanzu ya sa duk wannan gadojin mun je mun yi su, ya zama tarihi, an sa kwalta a kansu. Irin wayannan abubuwan da yawa a wannan yankin namu yana nan fa mun yi shi daki-daki.
Sanata, saboda lokaci, menene sako ga
To, ni sako abin da nake kallo gaskiya, zan yi wa dai mutanen mu godiya, domin irin yadda nake kallon alamar mutane suke yabawa da ƙara mana ƙwarin gwiwa da sake jan hankalinmu akan mu mai da hankali akan abin da muke yi. A ni babu abin da zan ce musu. Kuma ina sake jin daɗi saƙunan da suke ta turowa, musamman da suka ga muna ta kaiwa da kawowa ɗin nan. Wannan a ce aikin ma nawa ne, ba ma aiki na ba ne, bai ma shafa aikin federal government ba, amma mu za a turowa. Wani ya turo yana suka, wani ya turo yana roƙo, wani ya turo yana meye cewa mun kasa. Dukkanin wanda ya turo yake suka ko yake cewa mun kasa, wanda a cikin aikin ba ma nawa ba ne, domin akwai exclusive legislative list, akwai concurrent legislative list wanda suke cikin legislative exclusive ɗin nan shine abubuwa ne guda 68 wanda zan iya yin dokoki ko za mu iya yin dokoki a kansu. Duk da dai a cikin concurrent akwai abubuwa da za mu iya haɗuwa da gwamnatin jiha mu yi na ilimi, kamar da lafiya da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Dole ne zan yi wa mai girma gwamna godiya saboda sahale mana da yaddar mana da ya yi mu je wasu makarantun da muke ƙoƙarin gyarawa, gwamnati ta bar mu mu gyara. Haka wasu asibitocin aka bar mu mu gyara, kuma aka karɓi kayan da muka babbayar. Wannan karimci ne shi mai girma gwamna ya yi mana, kuma muke sake roƙonsa cewa yanzu ma muna nan da tsare-tsaren mu da yawa, ya sake ba mu wannan damar. Haka ayyuka wanda ya shafi gwamnatin jiha kuma gwamnan ya bar mu mu je mu yi. Wato abin da ke sake bani daɗi a cikin wannan harkar shine irin yadda zaka ga mutum ya je ya ɗauko aikin da bai ma waninci federal government ba, amma Kawu yake kallowa, domin ya yarda cewa kawun dai shine yake yi. Saboda haka mu kuma dama wannan shine warakar: ko dai ka soke mu saboda ka amfane mu, ko kuma ka soke mu saboda baka amfane mu ba, ko kuma kana ganin baka amfane mu ba, wani kake amfana, wani ya ƙara maka farashi. Kaga duk abin da muke magana na wannan lamarin na waraka kenan. A ƙarshe dai, cikin yardar Ubangiji, za mu yi kira ga mutanen Kano ta Kudu su ƙirga riba a cikin shekara hudunmu, kuma kowa ya tashi ya ji tsoron Allah, ya sani Allah zai tambaye shi, ya kwatanta wannan shekara 4 tamu ko ya kwatanta wannan shekara 2 tamu, kamun ludayin mu.
Kar ya kalle ni ko dan yana sona ko dan yana kina ko dan ina kin ko kuma bana tare da abin da yake so. Yi min adalci a matsayinsa na ɗan adam cewa shin yaya mun samu nasarori ko kuma muna yin abin da da ba a samu an yi ba? In muka miƙe a haka, wace irin nasara za mu iya samu? To alhamdulillahi, a maganar kirkiro jiha na dai gabatar da ita a zauren majalisa, kuma alhamdulillahi na gabatar da ita da goyon bayan wayannan ƙananan hukumomi namu guda 16 wanda nake wakilta, har ma Garin Malam ita ma ta gani ta yadda ta shigo ciki. Kuma babu wani ɗan Kano ta Kudu wanda yake kuka akan wannan ƙuduri, ana goyon bayan wannan ƙuduri, ƙuduri da aka daɗe da shi. Lokacin da na gabatar da shi, an ta samun wasu maganganu daga wasu mutane waɗanda ba daga nan yankin suke ba, kuma ba su fahimci meye wakilcin al'umma ba da haƙƙin al'umma akan wakili ba. Ba su kallo irin hatsarin da muke ciki a ce muna da mazaɓau guda 171, local government 16, amma ga wata jiha da mutum da local government takwas tana da sanata uku, wata tana da local government 11 tana da sanata uku, haka wasu suna da local government 14. A ƙididdigar da muka yi, idan aka yi jihar Tiga a halin da Najeriya take ciki a yanzu nan haka, ta zama sa'a na jihohi guda 20 a Najeriya wanda suka tashi daga 17 zuwa 9 wacce tafi kankanta. Mu ma da local government ɗinmu 16, wato ta zama sa'ar waɗannan jihohin haka a population da kuma abubuwa da yawa wanda za mu iya dogara da kanmu wajen riƙe jiha. Lokacin da muka yi wannan abu, da yawa wanda suka yi ta yin wannan sukan, Allah ya taimake mu, sai gashi Allah ya ƙarfafa abun namu. Mutanen yankin sun fito sun ba da takardu na goyon baya, suna so a yi musu. Ita kanta gwamnatin jihar Kano, alhamdulillahi, ita ma ta zo ta ce ta goyi bayan wannan abin, wanda za ka iya fahimta cewa wanda duk sanda muka yi wannan abin ya zo yake yin suka ko yake nuna rashin jin daɗinsa, to bai fahimci dimokuraɗiyya ba, bai ma san me ake nufi da wakilci ba, kuma kansa yake yiwa ba al'umma yake yiwa ba. Wannan shirme ne kawai ma ka ce wai rashin zama gwamna. Ba magana ce da za a yi ta yau ko gobe a yi ta an gama ba. Magana ce da ake yi domin al'umma. Ba za a yi ka ce wai za ka yi doka don wani mutum ko don wasu mutane ko don ta amfani wani buƙatar interest ba. No, yin ta ake yi don al'umma. Abin da nake so mutane su fito su karyata mana cewa jihar Kano Tiga bata cancanta a yi mata jiha ba saboda yawan local government bai kai ba, yawan population bai kai ba, land mass bai kai ba, resources za ta iya riƙe kanta bai kai ba, ko kuma akwai jihohi Najeriya wadda ba su kai Tiga ba. Su fito su karyata mu maimakon ka tsaya kana ta wani kame kame. Maganar gwamna, maganar gwamna wannan wani abu ne daban wanda ma ba haifa ba zai zo ya yi gwamna. Ita kanta Kano, lokacin da aka yi ta 1967 aka yi Kano, mutum nawa ne wanda ba a haife su ba? Yanzu ga shi sun zo suna neman su yi gwamnan jihar Kano. Kowa da abin da Allah ya tsara masa. To abin da muka ɗauka dai za mu ci gaba da gabatarwa gwargwadon iyawa insha Allah. Ina ganin sai ƙaruwa ma, ƙaruwar ko ita ce da muna cikin adawa sai dai mu iya yin magana ne a floor, in saƙon mu ya je alhamdulillah, kuma mun yi magana saƙon namu ya kakkai inda ya kamata a ce ya kai. Yanzu kuma muna da dama mu iya ɗaukar magana ma ko ba floor ɗin, mu je mu sanar da mahukunta su iya sauraron mu a in Allah ya so ya yarda. Kuma ko abubuwan da muka ɗauko muka ƙarasa yanzu, a ce wannan yadda muka ɗauko harkar reactivation na maganar noman raninmu da madamanmu, a muka ci gaba har zuwa ƙarshe, aka yi ta yi har Allah subhanahu wata'ala ya sa muka kai ga wani level, ko kuma mun ɗauko hanyar mu daga wacce ta Wudil zuwa Shuwarin, irin yadda mutane suke rasa rai akan wannan hanya ɗin. Ka taso tun daga Maiduguri sai ka zo bai fi kilomita 10 ba hankalinka ya ringa tashi. Ai irin wayannan abubuwa da muka ɗauko, in ma muka samu suka ƙarasa, sai mu ce alhamdulillah, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa, ƙudurin da muka gabatar na harkar ƙananan hukumomi, yau a ce ƙananan hukumomi sun samu 'yancinsu, a da maganganu da muka yi ta yi akan harkar tsaro, A ce tsaron nan ya zo shi ya samu, da jan hankali da muka ringa yi a kan wato samar da yanayi wanda 'yan ƙasa za su ce madalla a manufofi da yawa na ƙasa. Ai ina kallon alhamdulillahi, a kowanne muka gama daga wannan zuwa lokacin da za mu gama wannan majalisa, wallahi alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu mu a wajenmu.